Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bayan bayanin da a Sheikh Imam Munir Adam Koza ya yi ɗazu a game da mutanen nan da suke kiransu da suke cewa su 'yan Tijjaniya ne kuma 'yan faira almajiran Shehu Ibrahim, amma suke aikata ɓarna, suke yi wa Shehu Ibrahim ƙarya, kuma suke aikata abubuwan da ba daidai ba, har tagiya suna sha, wasu kuma suna kalaman da ya kauce hanya gaba ɗaya, wanda Imam Munir Adam Koza ya fito ya bayani. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku yacce shi ma Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya fusata akan irin waɗannan mutane, duba da yacce ake samun wasu daga cikin malaman Izala ma suke kallon wa'annan mutanen kawai suke cewa wai haka 'yan ɗariƙa suke, musamman irin su Alkanawi da suke sa hotunan mutanen nan a shafinsu, da kuma irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da suke maganganu suke alakanta 'yan Tijjaniya akan haka. Ai sauraro da kallo lafiya.
Yana cewa shehunai yanzu sun ƙare, yana cewa shehunai yanzu na da'awa ne. Yau ga shehunai mutum sai ya zo na shehuntar da kansa ya zama shehi, yana halattawa yana haramtawa, yana ta faɗa yana ta jawabi a cikin wannan littafi nasa. Wallahi malam, in kana karanta littafin nan sai ka ɗauka a wannan zamanin yake magana. Amma mu abin da muka sani shine duk mutumin da duba ƙarshen Ibn Ashir zai ga a fasalin fi mabadi tasawuf abin da malamin ke faɗa, yashabu shaykhan arifal masaliki yaqihi fi tariqihi al-maliki. Ka abokanci shehi masanin tafarki wanda zai kiyaye ka halaka a cikin tafiya. Amma kai da ganin wayannan 'ya'yan iska suna abin da suka ga dama, su sa wato cross a wuyansu, su ɗauko hoton Shehu Ibrahim su haɗa, su ɗauko giya su haɗa da Alƙur'ani. Wai wayannan mutane wai su ne shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Saboda lalacewar lamari, maimakon idan za a yi challenging ɗin ɗariƙar Tijjaniya a yi challenging ɗinta daga cikin littattafanta, a sai ya zamanto kuma ana kafa da irin wayannan mutanen. Kaga wannan babban ƙalubale ne, babban ƙalubale ne 'yan uwa. Saboda haka lalle ne 'yan uwa mu tashi game da wannan al'amari. Babu shakka masu irin wannan aƙida mun sha faɗa an rane ba musulmai ba ne. Kuma dalilin mu shine jawabin da Shehu ya kawo a cikin Jawahirin Rasa'il. Shehu Ibrahim Allah ya dare shi, a cikin Jawahirin Rasa'il ya kawo bayanin irin wayannan mutane, kuma kowa ya sani yadda suka yi da Abdullahi Ja'far. Abdullahi Ja'far ɗin nan muna yawan faɗarsa, duk da wato wasu daga cikin 'yan uwa suna da wata mummunar fahimta a cikin irin wannan al'amarin, amma ita gaskiya dole a faɗi ta ko akan waye. Shehu Ibrahim shi wannan Abdullahi Ja'far ɗin ai ya kira shi ya masa wa'azi, ya masa ba so ɗaya ba ba so biyu ba, a bai gagara. A ƙarshe me faru? Shehu sai ya rubuta takarda zuwa ga malaman Kano, yace shi wannan Abdullahi Ja'far ɗin na kira shi na yi masa wa'azi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, Shehu Ibrahim na yi masa wa'azi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, amma ya ƙi illa an ya tafi a shaiɗanin huwa hawahu, sai dai ya bi shaiɗaninsa da son zuciyarsa. Na ba ai ƙwarai. To wannan takardar a gidan Shehu Hula kan aka raba ta, bayan kuma ga ta a rubuce a cikin littafin Jawahir Rasail. To Shehu Ibrahim ya ce wannan mutumin daga yau ba ni ba shi, khallaitu bainahu wa bainal lahi, ba mu ba shi lafin duniya wa lafil akhirah. Shehu Ibrahim ya ce wannan mutumin wato ijera sunayen wayannan shehunan na Kano, ya ce idan kun gan shi a gurin taron ku, ku kore shi, fadar duhu an jam'ikum, ku kore shi a cikin taron ku. Amma abin da zai baka mamaki shine wato Shehu Ibrahim yana magana akan mutumin nan, me laifin mutumin nan ne? Laifin mutumin nan shine yana halatta haram, yana halatta haram, yana cewa mace idan ta yi mace an sake ta ba sai ta idda ba, kawai ta aurenta haka. Yana halatta abubuwa. Shehu yayi bayani akan sa fulla fulla, yace dan a gane a bambance tsakanin fidda da kuma alqabba, a gane tsakanin faira, an gane ko, da kuma masu neman dukiya da ita ba faira gaskiya ba. To wannan Abdullahi Jafar din, dan mu gane hatsarin shiga barna, idan ka fara barna kaɗan, waɗanda za su biyo bayanka sai sun dame ka. Yanzu shi Ka duba abin da yake yi, Shehu ya bara'a da shi, yana halatta haram, yana cewa mata sun yi kaza kaza, yana kaza yana kaza. Amma yau da suka wayanda suka biyo bayan sa suka yi, ca suke Shehu Ibrahim nan ma Allah ne, ca suke kowa ma Allah ne. Abin da suke kenan fa. Kaga abin ya wuce wancan abin. Sannan kan mu manta an fa samu wanda suke gaggayawa Annabi Muhammadu magana da dawar faira. Ta yaya ba za a yaƙi wannan al'amari ba? Saboda haka faiba abu ne mai kyau, amma wannan da'awar tasu ƙarya ce, babu ita. Domin abin da muka sani, Shehu Atiku dan faiza ne, amma ba mu taɓa jin wannan abin a tare da shi ba. Shehu Man Tijjani dan faira ne, Shehu duk waɗannan shehunan waɗanda suka zama tare da Shehu Ibrahim duk ƴan faira ne, amma ba mu san waɗannan al'amuran da gurinsu ba. Shehu Tijjani ya bayani cewa ta ati hazil faidatu ala ashabi, fairan nan za ta zo a bisa wato mabiyana a wannan lokacin mutane suna cikin tsananin buƙata, kuma ta bayyana a nan Shehu Ibrahim. Shehu suka yi raju, shi ya tabbatar da yana da awarta a kansa, amma da yake Shehu Ibrahim ya ga abubuwan da Allah ya bashi da kansa ya sallama masa, ya yadda wannan faira tana hannun Shehu Ibrahim. To kuma kamar yadda muka sani, duk wanda kaga ya samu irin wannan mabiya, dole sai an samu as-salihu a cikin mabiyansa, sai an samu ad-dalihu. Akwai as-salih, akwai ad-dalih, akwai nagari, akwai mutanen banza. To irin wayannan mutanen banzan su ne masu wannan gidas. Amma alhamdulillah, ai an samu ko wani abokinmu nan Malam Aminu Allah Sabantin, ai muƙabala da shi jagoran nasu a yau, ana kiransa wai dan anti, wai shau, wai abin takeici, wai shau dan anti, ka jan Allah ya annabi. Wani shaidani ne fa aka ramka Allah. To an zauna an yi ƙarshe, a ƙarshe a tattauna da aka yi da shi, shi da kansa ya yadda cewa wannan barna da suke yi da wannan abubuwan da suke yi, ya yadda ba Shehu Ibrahim ne koya ba. Wallahi lazim ya yadda su iskancinsu ne kawai, ba Shehu Ibrahim ne koya ba. To saboda haka irin wayannan al'amura jama'a dole sai mun tsaya mun kalle su. Shehu Ibrahim a cikin Jawahir Rasail da aka mata tambaya, aka ce aka ramaka Allah, ga wasu mutane sun ce su Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqin, ka bauta wa Ubangiji har yaqini ya zo ma. Saboda haka su sun daina sallah, sun daina azumi, sun daina komai saboda yaqini ya zo musu, kuma sun riga sun wasala. Shehu ce eh haka ne, ni ma na yadda sun wasala. Shehu ce amma yan baki an tasaluni ila na wasalu, ku tambaye ni zuwa ina suka wasala. Aka ce Shehu ina suka wasala? Yace wasalu ila sakar, sun wasala zuwa wata sakara. Saboda haka Allah ya ce ma salaka kun fi sakar, qalu lam nakum minal musallin wa lam naku nud'imu miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Ice duk mutumin da ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar to wannan dan wuta sakara ne. Wannan fa jawabin Shehu Ibrahim ne fa a cikin Jawahirin Rasail. To kawai sai mutane su zo sai a ce ai kawai shikenan da an ga wani cewa ai mutanen Shehu ne. Kai ka ce Shehu Ibrahim da ya tafi ba malamai kwata-kwata a tare da shi. Saboda wannan sharri ne da suke ta kaga masa, amma babu shakka wayannan mutane masu wannan dawa kafirai ne, ba su ma da alaka da musulunci. Mu abin da muka sani, kafin ka zo da'irar sufanci akwai martabobi guda uku da suka haye. Akwai martabatul islam, akwai martabatul iman, sannan martabatul ihsan. A martabatul ihsan a nan ne anta abudallahi ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda wannan ita ce martabar da ake samun sufanci a cikinta. To kawai shikenan kai baka zo ba sai kawai kai da'awa cewa kai sufi ne, ka halatta ka haramta. Kai wani sufin ma ka taɓa samu ya halatta ya haramta? Duk ƙarshen sufancin mutum da wilayarsa bai ka taɓa ji ya ce kaza halal ne bayan da haram ba ne, ko kuma kaza haram ne bayan da halal ne.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci nan wato Sheikh Abubakar Maɗatai Kano kenan aka saurara, a yayin da shi ma ya fusata ya fito ya yi magana, ya kakkausan magana akan irin su ɗan anti da yaransa da suke aikata ɓarna, suke cewa ai ɗariƙa ce ta koya musu da wasu abubuwa da suke yi. Duk da dai kamar yadda Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya faɗa, an yi muƙabala da ɗan antin da Sheikh Aminu Under 17 har sai da ta kai an ƙura ɗan anti ya tabbatar da cewa eh fa abin nan fa da suke yi gaskiya ba ɗariƙa ce ta koyar ba. Inda da bisani kuma ake yanzu haka aka samu wasu da suke fitowa a social media, musamman irin su Facebook, suna wasu kalamai na ƙarya na karamar Shehu Ibrahim, wanda ƙarya suke jingina wa Shehu Ibrahim, wanda ake zargin kwangila aka kawo musu, wannan kwangila aka ba su, wanda kuma magana ta gaskiya a cikin wasu daga cikin malaman Wahabiya Izala sun fito suna yawan danganta irin Wa'annan mutanen da ainihin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman irin su Alkanawi, wanda magana ta gaskiya Alkanawi hatta a shafinsa, a tasharsa, yana ɗauko irin wa'annan mutanen yana sa su, yana gaya mutane ai 'yan ɗariƙar Tijjaniya gashi dama haka suke, kafirci suke haɗawa da sauransu. Wanda Dr. Idris shi ma yana yawan yin wasu maganganu wanda kusan yake 'yan ɗariƙa gaba ɗaya kuɗin goro don a ɓata su a idon mutane. To ga dai ainihin malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fito suna ci gaba da magana, suna baranta kansu da wa'annan, suna yaƙar irin mutanen da suke irin wannan maganar, wanda Shehu Ibrahim ba haka ya koyar ba, kamar yacce muka ji a bakin shi yanzu Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya faɗa. Shehu Ibrahim tun ba yanzu ba ya baranta kansa da wa'annan, yana nan a cikin rubuta a cikin littattafan Shehu Ibrahim, kamar yacce muka ji Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya faɗa. Gaskiya gaskiya ce, ko baka tare da mutum, baka aƙidar mutum, amma kai masa adalci, kai masa gaskiya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.